أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على خير الأنبياء سيدنا نبينا محمد وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. Yan uwa masu sauraron mu da masu ganin mu, barkanku da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan channel tamu, a wannan channel tamu mai albarka, wato Gajimare TV. To alhamdulillah, yau ma kamar kullum mun to muku da wani katafaren sirri na samun buɗi da yalwa da kuma samun maƙudan kuɗaɗe masu yawa da wurin Ubangiji subhanahu wata'ala, wanda Allah subhanahu wata'ala zai kawo maka hanyoyi na samu masu girma wanda za ka samu maƙudan kuɗaɗe wanda za ka yi wa Allah godiya. Da haka wannan sirri, katafaren sirri, shi ne wanda ake kiransa sirrin jauhara, wanda ake kiransa sirrin jauhara. To alhamdulillah, da haka idan kai ba ne a cikin wannan channel tamu mai albarka, muna da buƙatar da Allah kai mana subscribe, kai mana like, kai mana share, domin yan uwa su gani su ma su amfana da wannan sirri mai albarka. To alhamdulillah, shi wannan sirri na samun dukiya ne, wato sirrin Ismullahi azam na samun dukiya ne. Da haka abin da mutum zai yi idan yana da buƙatar wannan sirri mai albarka, to sai ya samu ɗaki wanda ya kasance babu kowa, wanda ya kasance ɗaki shi kaɗai a ciki. Bayan ya samu, sai tashi ya yi sallah raka'a huɗu nafila. Raka ta farko, bayan ya karanta Fatiha, zai karanta inna anzalnahu kafa 12, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr zuwa ƙarshe, zai karanta ta kafa 12. Raka ta biyu, bayan ya yi Fatiha, sai karanta inna a'tainaka al-kautsar zuwa ƙarshe, ita ma kafa 12. Bayan ya yi sallama ya tashi ya kawo, zai kawo raka ta uku. To bayan ya karanta Fatiha, sai ya karanta qul ya ayyuhal kafiruna, ita ma raka goma, ita ma kafa 12. Bayan ya dago ya ƙaro ta huɗu, sai karanta qul huwallahu ahadun zuwa ƙarshe, ita ma kafa 12. To alhamdulillah, amma kafin haka dan wa mutum zai samu turare mai kamshi, kamar jami'atar rizki, mutum zai shafa a jikinsa da carabinsa. Sannan kuma ana yi ne da fararen kaya. Yawwa, bayan ka abin ka sa fararen kaya, za ka samu farin kyalle, sai ka shimfiɗa shi a gabanka, sai ka fesa mai ko kuma ka shafa mai turaren mai albarka. Sai ka zauna, sai ka istighfari kafa 1000, salatin annabi kafa 1000, sai karanta. Bayan ka kammala, sai ka fara karanta ita jauhara din. Bayan ka fara karanta jauhara, sannan shi wani aiki ba a farawa a tashi, ma'ana sai an kammala. Ko da gari zai waye da rana ta fito, to sai ka karasa ita kafa 1000. Da haka ana so mutum a cikin dare dai ake so a yi ta, amma ko da mutum iya da nauyin baki bai karasa ba, to ko da safiya za ta yi, to sai ka zauna a haka ka karasa, sannan sai ka tashi sai ka fito. Da haka mutum zai fara karanta Jawharatul Kamali kafa 1000. Jawharatul Kamali wasu sun santa, wasu kuma mai bi ko basu fahimce ta ko basu gane ta ba. To insha Allah ga sai za a karanto ta ga wanda yake da buƙata. To bayan ka kammala shi wannan, to in Allah da kana kammala, wato sai ka yi addu'a. To in Allah yadda bayan ka kammala ka yi addu'a da safe, ka samu ka yi sadaka na abin da Allah ya hore, ko kosai ko abin da ya sawwaka, to za ka samu maƙudan dukiya a wannan lokaci. Eh, Allah cikin hikimarsa, cikin abin da kake, Allah zai fito maka da hanyar da ka samu wanda za ka dara, za ka gode wa Allah, za ka yi dariya yadda ya kamata gurin samun biyan buƙata da kuma wato samun buɗi wanda kai kanka zai baka matuƙar mamaki. To a cikin arzikin Allah da ikonsa da fallarsa, zai azarta ka dare guda, a dare guda, bijayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Da haka wannan sirri idan mutum ya same shi, to sai ya ƙoƙari ya wannan ɗinsa. Yadda ake yin jauharar, Ga ta insha Allah za mu karanta. Bismillahir rahmanir rahim. اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية والياقوتة المتهائكة الهائدة بمركز الفهوم والمعاني ونور الأكوان المتكونة للآدمي صاحب الحق رباني، البرق الأصدع بمزون الأرواح، البرق الأصدع بمزون الأرواح مالئة لكل متعارب من البهور والأواني، ونور كلامي الذي ملأت به كونك هائدا بأمكنة المكان. اللهم صل وسلم على أين الحق التي تتجلى منها أروش الحقائق، أين المعارف الأقوم، صراطك التام الأسقم. اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق كند الأعلم، إفاضتك منك عليك يا النور المطلسم، صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. صدق الله العظيم. To dan wa insha Allah wannan ita ce Jauharatul Kamali. Yau ita saboda tsarkinta ba a biya ta sai mutum iya da alwala. Idan alwala ka ta karye, to za ka tashi ka je ka ɗaura wata. Yau ba a biya ta sai mutum iya da alwala, saboda aba ce mai tsarki wadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama shine ya furta ta da bakinsa. Yauwa, da haka idan mutum ya biya ta kafa bakwai, to ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yana halatta gurin. Rauhaniyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da ta sabban suna halatta guri. Da haka lokacin da kake karanta ta, guri ne mai tsarki. Yauwa, ba wasa mutum zai ringa yi ba, ko danne dannen waya, ko kuma hankalin sai na rabuwa yi kaza, a zai mai da hankali wa abin da yake yi ne. Insha Allah idan ya haka zai samu biyan bukatarsa da Allah subhanahu wata'ala. Da haka alhamdulillah, idan kai bako ne cikin wannan channel tamu, za ka yi muna buƙatar ka muna like, kai muna wato subscribe, ka taɓa alamar ƙararrawa, sannan ka taɓa alama all, ta yadda da zarar an ka mun ɗora abubuwa za ka kalla. Muna godiya, muna salati da sallama a bisa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama tare da alayansa da sahabbansa da wanda duk suka biyo addininsa da gaskiya tun daga zamanin sa har ila yawmil qiyamati. Wassalamu alaikum.